Labari da ɗumi-ɗuminsa, kotun ɗaukaka ƙara a Najeriya ta tabbatar da wato Nasir Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC shine halastaccen gwamna na jihar Kano. Idan dai ba ku manta ba, kotun ɗaukaka ƙara wato ta farko ta tabbatar da Gawuna shine halastacce kuma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano. A yau ne dai wannan kotun ta yi zamanta a Abuja ta tabbatar da wato nasarar Nasir Yusuf Gawuna a matsayin shahararre kuma halastaccen gwamnan jihar Kano. Sannan kuma a wani ɓangare guda ta ayyana cewa Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP bai cika sharuɗan zama ɗan wato jam'iyya ba. Har ila yau kuma ta ci shi tara ta naira miliyan 1 domin wato ƙorafin da ya shigar ba su karɓu ba. Masu kallon sauraron mu, barkanku da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Tashar da take zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba daga faɗin duniya. Za mu dangana wato jihar Kano a Najeriya, inda a yau kotun ɗaukaka ƙara a Najeriya za ta yanke jiran hukuncin kotu kan zaɓen gwamnan jihar Kano. Sannan kuma yau da misalin ƙarfe wato 10 ne kotu ta yanke hukuncin wannan wato ƙara da take ta dambarwa tsakanin Abba Gida Gida, gwamnan jihar Kano, da kuma Nasir Yusuf Gawuna na jam'iyyar APC, a inda kotun sauraron ƙorafin zaɓe ta tabbatar da wato Nasir Yusuf Gawuna a matsayin halastaccen gwamnan jihar Kano. A inda kotun ta yanke wato soke hukunci na ƙuri'u na Abba Gida Gida wanda ya bashi nasarar ɗarewa wato shugabancin jihar Kano, a inda gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin gwamna Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP ta ɗaukaka ƙara. Mai kallon sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa wato jihar Kano a Najeriya na zaman jiran hukuncin kotu kan zaɓen gwamnan jihar Kano. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwan ka na farko na tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Jihar Kano a Najeriya na zaman jiran hukuncin kotun kan zaɓen gwamnan jihar Kano. Al'ummar jihar Kano, musamman magoya bayan jam'iyyun siyasa biyu na jihar, wato APC da NNPP, sun wayi gari cike da zaƙuwa gabanin sanar da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da za a sanar nan da 'yan sa'o'i kaɗan a wannan Juma'a da muke ciki. Hukuncin kotun, wadda ke zamanta a Abuja, yana da matuƙar muhimmanci ga siyasar jihar, mafi yawan jama'a da harkokin kasuwanci a arewacin Najeriya, kuma ginshiƙi ne ga makomar siyasar gwamna Abba Kabir Yusuf da tsohon mataimakin gwamna Nasiru Yusuf Gawuna aƙalla tsawon shekaru 4 nan gaba. Abba Kabir Yusuf ya garzaya gaban kotun ɗaukaka ƙara ne bayan kotun ƙorafin zaɓe ta jihar Kano a ranar 20 ga watan Satumba na shekarar nan da muke ciki ta rushe nasarar da ya samu, inda ta ce abokin karawarsa na jam'iyyar APC Nasiru Yusuf Gawuna ne halastaccen wanda ya ci zaɓe. Kotun ta soke sama da ƙuri'u 165,000 a cikin ƙuri'un Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP bisa hujjar cewa ba su inganta ba saboda rashin sa hannu da kwanan wata da kuma hatimin hukumar zaɓe. Jam'iyyar APC ta roƙi kotun ɗaukaka ƙara ta yi watsi da ƙarar gwamna Abba Kabir Yusuf da aka fi sani da Abba Gida Gida. Takara tsakanin ɓangarorin biyu na ɗaya daga cikin mafi zafi da aka gani kafin zaɓen 18 ga watan Maris a Najeriya, kuma ga alama har yanzu yanayin siyasar bai daina tafarfasa ba wata 8 bayan kammala zaɓen da aka gudanar a cikin wannan shekara da muke ciki. Hukumomin tsaro a jihar Kano, Najeriya, tun farkon wannan mako sun ce sun tura ƙarin jami'ai da kayan aiki zuwa manyan fuskokin garin don hana faruwar tashin hankali da kuma kare rayuka da dukiyar al'umma tun kafin sanar da hukuncin. Dukkan 'yan takara a zaɓen da ya wuce Suna da alaƙa da jigajigan 'yan siyasar Kano biyu, Rabi'u Musa Kwankwaso da Abdullahi Umar Ganduje, tsoffin gwamnonin jihar da ke kan ganiyarsu har yanzu, sannan tsoffin manyan aminan juna kafin su ɓaɓe a tafiyar siyasa. Rundunar 'yan sandan Kano dai ƙarƙashin kwamishinanta wato Muhammad Usaini Gumel ta gudanar da taronta na gaggawa da shugabannin jam'iyyun APC da NNPP a jajiberin wannan rana ta yanke hukunci. Ya ce sun ɗauki matakai da haɗin gwiwar sojoji da sauran hukumomin tsaro a jihar don tabbatar ganin ba a fuskanci rashin zaman lafiya a yayin da kuma har bayan sanar da hukuncin kotun. Kwamishina Muhammad Usaini ya kuma ce sun tattauna kuma 'yan sanda sun samu tabbaci daga shugabannin jam'iyyun siyasar biyu cewa za su yi duk abin da ya wajaba don ganin ba a kawo hargitsi ba saboda hukuncin kotun ɗaukaka ƙara a Kano. APC mai mulkin Najeriya kuma tsohuwar mai mulkin Kano tana fatan kotu za ta ba ta gaskiya kuma ta tabbatar mata da kujerar gwamnan wanda ta kuɓuce mata zuwa hannun jam'iyyar adawa ta NNPP, yayin da NNPP ke Allah-Allah ta tsira da kujerar gwamna ɗaya tilo da ta samu a zaɓen shekarar 2023. Kuma dai yaya za ta kasance ko ma yaya za ta kasance, a ƙarshen zaman kotun na ranar Juma'an nan akwai damar sake ɗaukaka ƙara ta ƙarshe ga duk ɓangaren da bai gamsu ba zuwa gaban Kotun Ƙolin Najeriya, wadda daga nan ne sai dai Allah ya isa. Hukuncin na zuwa ne kwana 10 cif bayan alƙalan kotun da ke zama Abuja sun saurari ba'asin duk ɓangarorin da ke cikin shari'ar tare da sanya hukuncinsu a mala. Mutane har a shafukan sada zumunta na tafka muhawara game da hukuncin da kotun za ta yanke. Bari kuma mu waiwaye adon tafiya kan yadda za mu kawo muku me ya faru a kotun ƙorafin zaɓe. Kotun mai shari'a wato Olayemi Akintan Osadebay, shugabar da ta jagoranci alƙalan kotun guda uku, ta soke nasarar Abba Kabir Yusuf ne bisa hujjar cewa an yi aringizon ƙuri'u har 165,633 waɗanda aka gano ba su da sitamfi da kwanan wata da kuma sa hannu a cikin ƙuri'un gwamnan. Tun farko a watan Maris, hukumar zaɓe ta ce ɗan takara wato Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP ya ci zaɓen gwamnan jihar Kano da ratar ƙuri'u 128,900. Abba Kabir Yusuf, in ji INEC, ya samu ƙuri'u mafi rinjaye har 1,019,602, inda Nasiru Yusuf Gawuna da ke biye masa ya samu ƙuri'u 890,705. Alƙalan ƙaramar kotu sun umarci hukumar zaɓe ta INEC ta janye shaidar cin zaɓen da ta baiwa Abba Kabir Yusuf da aka fi sani da Abba Gida Gida na jam'iyyar NNPP tare da gabatar da ita ga Nasiru Yusuf Gawuna. Ƙarshen rahoton namu kenan. Amma mai kallo da sauraron mu, za ka iya baje kolin ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sahihan labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara roƙa alfarmaka da cewa idan har wannan shine zuwanka na farko na tasha ta mu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya kan yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu kuma mun gode. Bisalam.